Kamar yadda kowa ya sani, kundin tsarin mulkin Najeriya ya umarci dukkan waɗanda za su riƙe wasu mukamai na gwamnati, zaɓaɓɓu ko na naɗi, da su bayyana kadarorin da suka mallaka. Kuma mutanen Kano sun san cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai bin doka da oda, shi yasa ya ga dacewar kafin a rantsar da shi nan da kwana 3 zuwa 2 zuwa 3 masu zuwa ya cika wannan doka kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. A wannan sati ya cike wannan takardu, ya bayyana kadarorinsa, kuma a yau Juma'a 26 ga watan Mayu ya miƙa wannan takardu da ya cike ga hukumar da take da wannan alhaki a reshen ofishinta da ke nan Kano. Wannan wani abu ne na cika ka'ida da tabbatar da bin dokar ƙasa, kuma yana nuna tsari da kuma jagoranci irin na Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda za a yi shi a faifai domin tabbatar da cewa an yi al'ummar jihar Kano adalci, an alkinta kadarorinsu, kuma an yi maganin cin hanci da rashawa. Babban saƙon da ya bayar shine cewa shi ya yi nasa yanzu, kuma ya sha alwashin cewa duk wanda zai naɗa a gwamnatinsa zai yi wannan abu na bayyana kadarori kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanadar. Wannan ya zama wajibi ga duk wanda za a naɗa a gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.